Baban su Fatima, ka rungume ni ya shugaba.
Baban su Fatima, agaje ni ya shugaba.
Baban su Fatima, ka rungume ni ya shugaba.
Baban su Fatima, agaje ni ya shugaba.
Ya
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. A ci gaba da muke na karanta tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yau za mu karanta tarihin wani babban sahabi mai tsoron Allah ya gudun duniya wanda ake kiransa Sa'idu bin Amir al-Jumahi. Allah ya ƙara masa yadda. Wannan wani bawan Allah ne wanda ya sai lahirarsa da duniyarsa. Sa'idu bin Amir, Allah ya ƙara masa yadda, tun yana saurayi yana daga cikin wanda suka halarci inda aka hallakar da Hubayb bin Addi, wanda ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah. Hubayb bin Addi, mutanen Makka sun kama shi, sun ci gaba da yi mishi azaba, wanda suka tafi da shi wani guri inda suka ware musamman saboda azabtar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Sa'id bin Amir yana cikin waɗanda suka je aka gabatar da wannan azabtarwa da kisa a gabansa. Wa qad makkanahu shababuhu al-mawfuru wa futuwatuhu al-mutadaffiqatu min an yazahima an-nasa bil manakibi hatta hadha shuyukh Quraysh min amsali Abi Sufyan bin Harb wa Safwan bin Umayya wa ghayrihima mimman yatasaddaruna al-mawkiba. Wayannan mutane guda biyu, Sufyan bin Harb da Abi Sufyan da kuma Safwan bin Umayya, suna daga cikin manya-manyan Qurayshawa mutanen Makka wanda suka ɗauki nauyin azabtar da musulmai. To lokacin da aka kama Sa'ida Hubayb bin Addi, aka tafi da shi, aka ɗaure shi a cikin mari da sarƙa, aka kirawo yara da mata suka taho suna ihu suna murna za a je a kai shi inda za a je a tsire shi. To shi aka ce wala ma wasal hazihi jumu'ul hashidatu bi asiraha ila al-makanil ma'adi li qatlihi, yayin da wannan mutane da suka tattaru suka taho domin wato ganin yadda za a gabatar da kisa na Khubayb bin Addi, wa qafal fata Sa'id bin Amir Jumahi bi qamatihi al-mamdudati yudillu ala Khubayb wa huwa yuqaddamu ila khashabihi salbi ila khashabati salbi. Sai zama Sa'id bin Amir, Allah ƙara masa yadda, yana daga cikin mutanen da suka je wannan guri, yana leƙawa yana hango inda aka ɗaure ko kuma aka tsire, aka sa wa wato aka sa shi Khubayb bin Addi a wannan itace da ake tsire mutane da shi. Wa sami'a sautahu sabitul hadi'i min khilali siyahil niswati was-sabyan wa huwa yaqul. Sa'id bin Amir ya ce ya ji lokacin da shi Khubayb bin Addi yake magana ta cikin hayaniya da shewa ta mata da yara da suka je wannan gurin. Abin da ke cewa shine in shi'tum an tatrukuni arka'u raka'atayn qabla masara'i fa fa'alu. Khubayb yake gaya wa Qurayshawa cewa idan kuna so ko kuma in kun so ku banni in sallah raka'a biyu kafin ku kashe ni. Summa nazara ilaihi, ya kalli zuwa a gare shi, shi Sa'id bin Amir, wa huwa yastaqbilu Ka'aba, yana kallon Ka'aba, wa yusalli raka'atayn, ya salla raka'a biyu masu kyau cikin nutsuwa. Summa ra'ahu yuqbilu ala zu'ama ila qaumi wa yaqulu, sannan sai ya juyo yana kallon jagorori na wa'annan Qurayshawa yana cewa wallahi laula an tazunnu anni ataltu salata jaz'an min al-mauti lastakthartu min as-salati. Yace wallahi ba dan kada ku yi zaton cewa na tsawaita sallah ina ta yin sallah ba ne saboda tsoron mutuwa, da na ta yin sallah saboda jin daɗin sallah da yake. Sai Sa'id ya ce summa shahida qaumahu Bi ayni ra'sihi wa hum yumathiluna bi Khubaybin hayyan. Sannan Sa'id bin Amir yana kallo ana yankar wato Khubayb yana raye, a yanke wannan gabar, a datse hannun, a datse kafar, aka ringa yin musula da shi. Haka aka ringa yi, yana cikin wannan bala'in, jini yana zuba a jikinsa. Daga cikin Qurayshawa wanda suke mishi azaba sai wani yake ce mishi, atuhibbu an yakuna Muhammadun makanaka wa anta najin? Shin kana so ko kuma zaka yadda a ce Annabi Muhammadu shine a matsayin da kake kai na wannan azaba, kai kuma ka tsira? Fa yaqulu, sai shi Khubayb ya faɗa, wa dima'u tanzifu minhu, wato ainihin jini yana zuba a jikinsa. Yake cewa wallahi ma uhibbu an akuna aminan wadi'an fi ahli wa waladi wa anna Muhammadin yukhadhu bi shawkati. Yace wallahi bana so, bana ƙaunar a ce ina na kasance amintacce a cikin nutsuwa a cikin iyalaina da 'ya'yana, a ce Annabi Muhammadu wato ƙaya ta soke shi. Yana nufin da a ce Annabi ƙaya ta soke shi, to gara a ci gaba da yi mishi wannan azaba. Ainihin fayyulawuhun nasu bi aidihim fil fada'i wa ta'ala siyahum an iqtuluhu wa qutuluhu. Sai mutane aka ringa ihu ana hayaniya ana cewa ku kashe shi, ku kashe shi, ku kashe shi. Suma basara Sa'id bin Amir Khubayban yarfa'u basarahu ila sama. Sa'id ya kalli Khubayb ya daga kansa sama, min fawqi khashabati sulbi, ta saman wannan itacen da aka soke shi. Wa yaqulu, yana cewa Allahumma ahsihim adadan wa qatluhum badadan wa la tughadir minhum ahadan. Allah ka tarwatsa su, Allah ka kashe su, Allah ka wargaza duk wani shirin nasu. Haka yi musu wannan addu'a. Thumma lafaza anfasuhu al-akhira, sannan ya numfashinsa na ƙarshe, wa bihi ma lam yastadi ahadun isa'ahu min darabati suyuf wa danati rimahu. Sai ce abin da ya faɗa na ƙarshen nan, saboda suka da ake mishi da takubba da harbi da sara, ya ce ba wanda zai iya gane me ya faɗa. Bayan an gama, mai tarihi ya ce adat quraishun ila makkata wa nasiyat fi zahmatil ahdathil jisami Khubayban wa masra'ihu. Bayan sun gama sun koma dukkanin gurarensu, suka bar mutane da gawarsa. Lakin al-fatar yafi'a Sa'id bin Amir Jumahi lam yagif Khubaybun an khadirihi lahazatan. Sa'id bin Amir lokacin da ya koma gida sai ya zama yana ganin Khubayb, yana ganin Khubayb a cikin zuciyarsa, yana mashi gizo a cikin ainihin tunaninsa. Kana yarahu fi hulumihi idza nama, idan ya bacci yana ganin sa, wa yarahu bi khayalihi, yana mashi gizo yana ganin shi, wa mustaqizun, yana farki sai ya ringa mashi gizo. Wa yamsulu amamahu wa huwa yusalli raka'atayn hadi'atayn mutma'innatayn, sai ya ringa ganin shi kamar gashi nan a gaban shi yana sallan nan guda biyu a cikin nutsuwa wanda ya kafin a kashe shi nan, amama khashabatu sulbi, a gurin itacen da aka tsire shi. Wa yasma'u ranina sautihi, yana jin ƙaran sautin sa fi uzunihi, a cikin kunnuwansa, shi Sa'idu kenan. Wa huwa yad'u ala Quraish, lokacin da yake addu'a a bisa Qurayshawa kafin su kashe shi. Summa inna Khubayban allama Sa'idan ma lam yakun ya'lamu min qablu. Sai ce sannan kuma shi Khubayb ɗin nan ya sanar da Sa'idu wani ilimi wanda da bai sani ba. Wani irin ilimi ne? Sai ce allamahu anna al-hayata al-haqqata aqidatun wa jihadun. Yace haƙiƙa ita rayuwa ta aƙida ce da kuma jihadi fi sabila aqidati hatta al-maut, da kuma wato jihadi akan aƙida har mutuwa. Ma'ana in dai kana kan abu na gaskiya to ka tsaya akan wani abu na gaskiya har mutuwa. Ilimi na farko kenan da Sa'idu ya koya daga Khubayb bin Addi da aka kashe. Na biyu ce wa allamahu aidan anna al-iman ar-rasikha yaf'alu al-a'ajib. Sai ya san cewa lalle imani tabbatacce yana aikata abubuwa na ban mamaki, wa yasna'ul mu'jizati, yana kuma yin abubuwa na mu'jiza, ma'ana na gajiyarwa. Wani ilimi da ya ƙara sani daga Khubayb shine wa allamahu amran akhara huwa anna ar-rajula allazi yuhibbuhu ashabuhu kull hadha al-hubbi innama huwa nabiyyun mu'ayyadun min as-sama'i. Lalle wannan annabi mai girman daraja da ake mashi irin wannan so, to wannan lalle wani annabi ne da yake samun ƙarfafa daga sama. Inda zalika, a daidai wannan lokaci, sharaha Allahu sadara Sa'id bin Amir il-Islami, sai Allah ya haska wato ƙirjin Sa'id bin Amir sai ya musulunta. Faqama fi mala'in min nas, ya bayyana a cikin mutane ya tashi, wa alana bara'atu min asami Quraish, ya bayyana bara'arsa da ainihin gumakan Qurayshawa, wa auzariha wa khal'ahu li asnamiha, ya kuɓuta ya tube daga cikin dukkanin wani abu na bautar gumaka da sauransu, sannan ya bayyana shigarsa a cikin addinin Allah.
Daga nan hajara Sa'id bin Amir ila Madina, sai Sa'id bin Amir ya yi hijira ya tafi Madina, wa lazima Rasulullahi salawatullahi alaihi, ya lazimci manzon Allah, wa shahida ma'ahu Khaybara, ya ainihin halarci yaƙin Badar tare da manzon Allah, wa ma ba'ada min al-ghazawati, da dukkanin abin da ke bayan ta daga yaƙoƙi. Wannan yana daga cikin tarihin Sa'id bin Amir na abin da ya jawo shi zuwa ga musulunci, dangane da abin da ya gani Qurayshawa sun wa Khubayb bin Addi, da kuma irin rayuwar da ya yi tare da manzon Allah har ma ya raka shi wa'insu yaƙoƙi. Walamman taqala nabiyul karim ila jawar rabbih, annabi alaihi salatu wasalam lokacin da ya koma zuwa ga Allah, wa huwa radin anhu, ya yarda da shi. Zalla min ba'dihi sayfan masalulin fi aidi khalifataihi Abubakar wa Umar. Sai ya zama shi Sa'idu wani takobi ne zararre a lokacin halifancin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Ma'ana duk inda za a je yaƙi yana ba da gudunmawa mai girma. Wa asha masalan faridan hazzan lil mu'minin ladhi ishtara al akhirata bid dunya. Ya zama kuma shi wani abin misali ne, wani mutum ne ƙwaya ɗaya abin misali ga dukkanin muminin da yake neman wato ya saida duniyarsa don ya samu lahira. Wa asara mardatillahi wa thawabahu ala sa'ir ragabatin nafsi wa shahawatil jasad. Ya zaɓi ya nemi yardar Allah ya same ta da lada a gurin Allah a bisa dukkan wani abun kwaɗayi na rai da kuma sha'awa da jiki yake buƙata. Dama shi jiki shine mai sha'awar ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya hau abun hawa mai kyau, ya kwanta a guri mai kyau. Duk wannan biyan buƙata ne na jasadi. To shi ya kuɓuta daga wannan. Ita kuma sha'awa ta rai, mutum ka gani shi yana son ɗaukaka, yana son girma, yana kaza, yana girma, duk irin wannan abubuwan. To sai zama Allah ya cire masa wannan, kawai neman yadda Allah ne a gaban shi. Wa kana khalifata Rasulullahi ya arifani la Sa'id bin Amir sidqahu wa taqawahu. Wayannan khalifofi na manzon Allah, sayyidina Abubakar da Umar, duka sun yadda da gaskiyar Sa'id bin Amir, sun yadda da nagartarsa, sun yadda da tsoron Allahnsa. Wa yastami'ani ila nusihi wa nasihani ila qawlihi. Suna sauraron nasiharsa, suna sauraron duk abin da zai zo musu da shi. Wata rana da khala ala Umar bin Khattab fi awwal khilafati faqala. Wata ran Sa'idu ya zo gurin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, a farkon fara halifancinsa, bayan an naɗa shi a matsayin amirul mu'minin. Sai ce, ya Umar, ya kai Umar, usika an takhsha Allah fi nasi, ina maka wasiya ka ji tsoron Allah a cikin lamarin mutane, wala takhsha nasa fillahi, kada ka ji tsoron mutane a cikin lamarin Allah. Wa Allah yukhalifa qawluka fi'laka, kada ka yadda maganarka ta saba da aikinka. Fa inna khairal qawli ma saddaqahu al-fi'lu, domin fiyayyen zance shine abin da aiki ya gaskata shi. Wato kada ka zama ka faɗi magana amma kai baka aiki da ita, kamar da Allah ke cewa lima taquluna ma la tafa'alun kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la tafa'alun. Wannan shine babban abin da ba a so. Yace ya Umar, ya Umar, kada a manta Umar shine shugaban musulman duniya a lokacin, amma yake mishi nasiha. Yace ya Umar, ya kai Umar, aqim wajhaka liman wallaka Allahu amrahu min ba'idil muslimina wa qaribihim. Ka tsaida wato adalcinka akan mutanen da Allah ya jibinta maka lamarinsu na musulmai na nesa da na kusa, duka yau Allah ya ɗora kai ne shugabansu, to lalle ka tsaya tsayin daka akan haƙoƙinsu. Wa ahibba lahum ma tuhibbu li nafsika, ka so musu abin da kake so kanka, wa ahli baitika da 'yan gidanka. Kada ka ci mai kyau ka hana su mai kyau, kada ka ba iyalanka mai kyau ka hana iyalansu mai kyau, kamar yadda misali muke gani a yanzu. Yana mishi wannan nasihar, ya ce wakarih lahum ma takrahu li nafsika, sannan duk abin da kake ki ga kanka ka ki musu. Wa khudhil ghamaratil ila al-haqqi wa la takhaf fillahi lawmata la'im, ka tsaya tsayin daka, ka kafe akan gaskiya, kada ka ji tsoron mai zargi inda akan gaskiya ne, ko mai za a faɗa inda akan gaskiya ne, ka rabu da mutane. Faqala Umar, sai na Umar ya tambayi Sa'id ya ce wa man yastadi wa zalika ya Sa'id, waye zai samu ikon haka? Faqal, sai Sa'id ya ce yastadi'uhu rajulun misluka mimman walahum Allahu amra ummati Muhammadin. Yace mutum irinka da Allah ya sa mishi shugabancin al'umma manzon Allah shi zai iya wannan. Sai ce walaysa bainahu wa bainallahi ahadun, babu wani mutum tsakaninka da Allah, Allah yana ganin ka kuma Allah shi ya dora maka wannan nauyi. Inda zalika, a daidai wannan lokaci da a Umar bin Khattab Sa'idan ila mu'azaratihi, sai na Umar ya kira Sa'id wata ne ce to ina son ka zo ka taimaka min. Wa qala ce ya Sa'idu, inna muwalluka ala ahli Himsa, ina son zan sa ka zama gwamna ga mutanen Himsa.
Sai shi Sa'idu sai ce, ya Umar, na shattuka Allah Allah taftinani, ina haɗa ka da Allah kada ka fitine da wannan masifa. Ma'ana yana son ya sa shi shine gwamna a wani gari ake kira Himsa, shi kuma ke haɗa shi da Allah. Kamar yanzu kai ne a ce ana son a sa ka zama gwamna, ba tare da ka fito takara ba, a ce kawai kowa ya bi. To shi an bashi shine ke haɗa Umar yake cewa ina haɗa ka da Allah kada ka sani a wannan fitinar. Fagadiba Umar, sai Umar ya fushi, wa qala ce wai hakun wada'atum hadha al'amra fi unuqi thumma takhallaytum anni, ya ce kun dora mu wannan nauyin a wuyana sannan kuma za ku tafi ku rabu da ni. Ma'ana yayi fushi akan dan me dan nace zaka je ka riƙe min wani gari kai kuma zaka yi fushi bayan kuma kai min nasiha akan ni in ji tsoron Allah akan wannan abin da nake kai. Sai ce wallahi ina rantsuwa da Allah la ada'uka, ba zan rabu da kai ba. Sama wallahu ala Himsa, sai ya dora shi zama gwamna a Himsa. Wa qala, sai na Umar ya ce ala na faridu laka rizqan, shin ba zan sa maka wani albashi ba? Fa qala, sai shi sai ya ce wa ma af'alu bihi ya amir, me zan yi da shi ya amir mu'minina, albashin me zaka samu? Fa inna ada'i min baitul mali yazidu ala hajati, in na fara samun kuɗi daga baitul mali bukatuna za su karu. In da kana cin koko da kwai sai za ka koma shan biredi da shayi da kwai irin wannan. Sai ce shi baya buƙata. Sannan sai kama hanya sai tafi zuwa Himsa ya zama gwamna. Wa ma huwa illa qalil hatta wafada ala amir mu'mina ba'du man yasiqu bihim min ahli Himsa. Ba a daɗe da sa shi a matsayin gwamna a Himsa ba sai ga wasu jama'a sun zo gurin Sayyidina Umar daga Himsa. Faqala lahum, sai ya ce da su uktubu li asma'a fuqara'ikum hatta asudda hajatahum, ku rubuta min sunayen talakawan garinku domin in fidda kuɗin da za a taimaka musu don biyan buƙatunsu. Dama haka ake son shugaba. Duk lokacin da aka ce shugaba yana adalci to zai ringa ƙoƙarin yana taimakawa talakawa da abin da za su ci, za su sha, za su yi sutura da sauransu. Wannan shi sa zamanin Sayyidina Usman Allah ya ƙara masa yadda aka samu lokaci da idan aka fidda zakka a Madina sai a rasa wanda zai karɓa. Saboda kowa ba talaka, saboda mai adalci. To shine ce to ku rubuta min sunayen talakawa dan a ba su kuɗin da kowa in an je za a raba mishi. Shikenan sai suka rubuta suka bashi. Sai ɗauka yana karanta, yana karanta, yana karanta, yana cikin karanta sunayen sai ga an sa Sa'id bin Amir a ciki. Faƙala sai ce wa man Sa'id bin Amir, waye Sa'id bin Amir kuma mai sunan gwamnan ku? Faƙalu suka ce amirin na shugaban mu shi ma yana cikin talakawa. Ƙala sai ce amirukum faqir, yanzu shugaban ku talaka ne? Ƙalu na'am, suka ce ƙwarai ko. Ce wa wallahi, suka ce muna rantsuwa da Allah, innahu latamurru alaihi al-ayyamu diwal wala yuqar fi baitihi nar. Yace wallahi ana samun kwanaki masu tsawo a gidan shi ba a hura wutar da za a dafa abinci ba saboda talauci. Sai na Umar fa baka Umar ya kuka hatta ballala dumuhu lihiyatahu, har sai da gemunsa ya jike da hawaye. Bayan ya gama kukan sama amada ila alfi dinarin, sai ya ɗauko dinari 1000 faja alahu fi suratin, ya sa shi a cikin wata jaka. Wa qala sai ce uqra'u alaihi salam ne, ku ce ina gaishe shi, ina gaishe shi. Wa qulu lahu, ku gaya mashi ba asa ilayka amirul mu'minina bi hadha al-mali tasta'ina bihi ala qada'i hajatika. Ku gaya mashi amirul mu'minina ya aiko maka da wannan kuɗin domin ka taimaka wajen biyan bukatunka. Ja'a rafadu li Sa'idin bi surati fa nazara ilaiha. Shikenan wannan ayari suka dawo gurin Sa'id bin Amir zuwa Himsa, suka zo nan jaka suka bashi ita. Fa idza hiya dananirun, yana duba sai ya ga ainihin zinarori. Faja'ala yub'iduha anhu, sai ya ringa ture ta yana nisanta daga gare shi. Wa huwa yaqulu, ya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka annama nazalat bihi nazilatin aw halla bi sahatihi khadabun, kamar wani bala'i ya same shi. Fahabat zawjatuhu mad'uratin, sai matar ta fito da gudu, ta ji ta istirja'i daga gida, ina ta inna lillahi. Sai ta fito, ma sha'anuka ya Sa'id, me ya same ka ne ya Sa'id? Mijinta kenan. Amma ta amirul mu'minina, sai na Umar ne ya rasu, shugaban mu'minai. Qala sai ce bal a azama min zalika, ce wannan bala'in ya fi mutuwa amirul mu'minina. Qalat ta ce a usibal muslimuna fi waqa'atin, musulmi sun fada cikin wani bala'i ne? Qala sai ce bal a azama min zalika, wannan bala'in da ya zo min ya fi wannan. Qalat ta ce ma a azama min zalika, me yafi wannan bala'in? Qala sai ce dakhalat alayya dunya bi tafsir akhirati, duniya ta shigo min dan ta bata min lahira. Yace wahalatul fitnatu fi baiti, ya ce fitina ta faɗo a cikin gidana. Qalat sai ta ce takhallas min haka, rabu da ita mana. Wa hiya la tadri min amr da nanir shay'an, bata san da lamarin wancan kuɗin da aka kawo ba. Qala sai ya ce Aw tu'inini ala zalika, zaki taimake ni a bisa yin hakan da kika ce in rabu da ita? Qala, ta ce na'am, ta ce eh. Fa akhadha dananir faja'alaha fi surarin thumma waza'aha ala fuqara'il muslimin, sai ringa sanya wannan dinare 1000 din a cikin kamar ambulan ambulan, ya ringa aikawa shugaban talakawan musulmai. Haka ya raba da wannan kuɗin, bai shiga da komai gida ba. Sa'id bin Amir, sahaban manzon Allah. Lam yamda ala zalika dawil waqtin, ana nan ba a daɗe ba, hatta ata Umar bin Khattab radiyallahu anhu diyar Sham, sai ga Sayyidina Umar ya zo Sham, ya zo garuruwa na Sham, yana bibiyar halayen da ake ciki. Dama haka ake son wato dukkanin sarki ko gwamna ko mai mulki ya ringa bibiyar halin da talakawan suke ciki, ka ringa ziyarar bazata. Saka yana haka, falan ma nazala bi Himsa, lokacin da ya je garin Himsa inda Sa'id yake shugabanci, wa kanat tud'a al-Kuwaifatu, wato ana kiranta al-Kuwaifatu, ana yin tasgiri ne kaman Kufa karama kenan ake nufi. Me yasa ake ce mata Kuwaifatu? Ce saboda su mutanen Kufa suna da yawan kawo kuka. Duk lokacin da aka samu su gwamna, za su yi ai wannan gwamnan bai iya kaza ba ko baya kaza, suna da yawan korafi. To Himsa ita ma shugaban talakawan garin suna da yawan wannan korafin. Sai ake cewa to ita ma Kufa, Himsa al-Kuwaifatu, karamar Kufa, saboda sun yi tarayya kamanceceniya wajen yawan korafi. Saka sai na Umar ya je wannan gari ya sauka. Bayan ya sauka, sai tattara mutanen gari, bayan an yi salama an yi komai, sai na Umar ya tara su, sai yake tambaye su, yake cewa kaifa wajadtum amirakum, ya kuka samu shugabanku? Yana tambaya ya gwamnan ku yake, ya mutumin kirki ne ko akwai wata matsala, dan in yayi laifi a hukunta shi. Fasha kawu ilaihi wa zakaru arba'an min af'alihi, sai ku suka yi halin nasu, suka kai masa kuka, suka ce akwai wasu halaye guda huɗu da yake yi, kullu wahidin minha a'zamu min al-akhar, amma kowane ɗaya ya fi ɗayan. Faqala Umar, sai na Umar sai ya ce fa jama'atu bainahu wa bainahum wa da'awtu Allah alla yukhayyiba dhanni fihi. Sai na Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya tara su gaba ɗaya, sai ya roki Allah a zuciyarsa, sai ce Allah kada ka sa zaton da nake mishi ya zama zaton bai tabbata a inda nake san shi mutumin kirki ba. Faqad kuntu azima siqati bihi, domin ya kasance ya yarda da shi. Falamma asbahu indi hum wa amiruhum, yayin da suka wayi gari da su da shugabansu Sa'idu a gaban sai na Umar, sai Umar ya ce ma tashkuna min amirikum, me kuke kai kuka ga shugaban nan naku? Qalu, sai suka ce la yakhruju ilaina hatta yata'ala nahar. Sai ce kullun da safe baya fitowa da wuri, sai rana ta daga sannan yake fitowa. Maimakon ya fito kamar ƙarfe 7 ko 8, a sai wajen ƙarfe 10. Wannan shine abu na farko. Qultu, sai na Umar sai ya ce nace wa ma taqulu fi zalika ya Sa'id, me zaka faɗa akan wannan kukan da suka kawo akan ka? Fasakata qalilan, sai na Sa'id sai ya shiru kaɗan, sun maƙala, sannan sai ce wallahi inni kuntu akrahu ana qula zalika. Yace wallahi na kasance ba na son faɗi wannan maganar, amma wa innahu la budda minhu, amma ba makawa in faɗa, fa innahu laysa li ahli khadimun. Yace ka sani ban da hadimi, ban da wani yaro da zai min aiki. Fa aqumu fi kulli sabahin fa azu lahum ajinahum, sai na tsaya kowace safiya na yi musu wato kunu, ko na da masu abin da za su karya. Summa atarayyasu qalilan hatta yaktamira, wato sai ya dama kullu kamar na gurasa kenan, sannan sai ya rufe shi har sai ya kumbura, lokacin za a iya yin amfani da shi. Summa akhbazahum lahu, sannan in musu gurasa da shi. Summa atawadhu, sannan alwala, wa ukhruj ila an-nas, sannan in fito wajen mutane. Wannan shi sa nake jinkiri. Qala Umar, sai Umar ya ce wa qultu lahum, sai na ce da su wa ma tashkuna minhu aidan, sai me kuma? Qalu, suka ce innahu la yujibu ahadan bilailin. Sai ce kuma kullum in dare yayi duk wanda zai aika ya zo ga wani abu ya taso baya fitowa da dare. Qultu, sai na Umar ya ce sai na ce ma ta qulu fi zalika ya Sa'id, me zaka ce akan wannan? Qala, sai ce inni wallahi kuntu akrahu an ulina hadha aidan. Yace wallahi na kasance bana son bayyana wannan. Fa ana qad ja'altu an-nahara lahum wal layla lillahi azza wa jalla. Yace na sanya rana wunin ta gaba ɗaya gare su, dare kuma na bawa Allah shi. Haka ba zan iya fitowa da dare ba, ina yin ibada dan Allah. Shikenan sai ce to shikenan, sai kuma me? Sai suka ce innahu la yakhruju ilaina yawman fi shahri. Yace duk a wata ɗaya yana ware wata rana wuni guda baya fitowa kwata kwata. Qultu ma hadha ya Sa'idu, sai menene wannan ya Sa'idu? Qala, sai ya ce laysa li khadimun ya amiral mu'minin, ba ni da hadimi, wa laysa indi thiyabun ghayru allati alayya. Yace ban da wani tufafi ban da wannan da yake jikina. Fa ana agasiluha fi shahri marratan, ina wankewa a wata so ɗaya. Wa anta dirha, ina jiranta hatta ta jiffa, har sai ta wato ainihin bushe. In are na matata in yafa, in ta bushe sun ma ukhruja ilaihim fi akhirin nahari, sannan sai ƙarshen rana bayan sun bushe in sa, sannan sai in fito. Sun maƙultu, sai na Umar sai na ce wa mata shukuna minhu aidan, me kuma za ku koka da shi bayan wannan? Qalu, sai suka ce tusibuhu min hinin ila akhara ghashiyatin, lokaci zuwa lokaci kawai sai mu gan shi ya suma, fa yagibu amman fi majalisi, sai a nemi ba a gane kansa. Qultu, sai ce wa ma haza ya sa'idi, me yake sa ka haka? Sai na Umar Allah ya ƙara masa yadda yake cewa to me yasa kake samun wannan hali naka da kake samun kanka a wani hali kamar na suma ko fita daga hayyaci? To shine yake gaya musu cewa na kasance a gabana Qurayshawa suka kashe Khubayb bin Addi, suka ringa yayyankan naman jikinsa, suna tambaye shin kana so Muhammad ya zama a matsayinka da kake kai kuma ka tsira? Sai ce wallahi bana ƙaunar a ce gani a cikin aminci a cikin iyalaina da 'ya'yana a ce Annabi Muhammadu ƙaya ta taɓa shi. Sai ce wa inni wallahi ma zakartu zalika al-yawma, ban taɓa tuna wannan rana ba, wa kaifa anni taraktu nusratahu, me yasa ban taimake shi ba, illa zanantu anna Allah la yaghfiru li, sai na yi zato a raina cewa Allah ba zai yafe min ba, saboda dan me ban taimake shi a wannan rana. Wa asabatin tilkal gashiyatu, sai in shiga wannan hali. Inda zalika qala Umar, sai na Umar sai ya ce alhamdulillahi allazi lam yukhayyib zanni bi, na gode wa Allah da bai tabar da zatona da shi ba. Kuma ba'asa lahu bi alfi dinarin litasta'ina biha ala hajatihi, sai ƙara aika mishi da zinare 1000 domin ya taimaka wa kansa da buƙatarsa. Falamma ra'at ha zawjatahu, yayin da matarsa ta ga wannan kuɗin, qalat lahu, sai ta ce da shi alhamdulillahi allazi aghnana an khidmatika, mun gode wa Allah zai wadatar da mu daga hidimar da kake mana, kake ta shan wahala. Sau haka yanzu ishtari lana ma'unatan, sannan yanzu sai ka siyan mana da wanda zai taimake mu, sannan ka ɗaukan mana hadimin da zai ringa mana hidima. Faqala laha, sai ce da ita wa hallaki fi ma huwa khairun min zalika, shin kina da buƙatar in yi abin da yafi wannan alkhairi? Qalat, ta ce da shi wa ma za ka meye wannan? Qala, sai na dafa'uha ila man ya'tina biha, za mu ba da wannan dukiyar ga wanda ya zo mana da ita, wa nahnu ahwaju ma nakunu ilaiha, za mu same ta lokacin da muka fi buƙatar ta. Qalat, ta ce wa ma za ka menene wannan? Qala, sai ce nuqridu Allaha qardan hasanan, zan ba wa Allah rance rance mai kyau, kamar da Allah ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifuhu lahu ad'afan kathiran. Qalat, ta ce na'am, ta ce haka na yadda. Wajuzita khairan, Allah ya saka maka da alkhairi. Kun ga mata irin na zamanin sabon manzo Allah kenan, inda matan mu ne na yanzu ai kaga da sake kafin ma a zo kila sai an dan fara wato wawara wani ɓangare tukunna. Kuma su ma sahabban ba irin mu ba ne, dan ba wanda zai ga kuɗi irin wannan yana cikin wahala da talauci a ce kuma bai dan tsakura ya wani abu ba. To amma dai wannan muna faɗa irin nagarta ta sahabban manzon Allah da irin jajircewarsu da gudun duniyarsu da irin yadda suka yi addini da gaske ba da wasa ba, da yadda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan abin ya wuce, fama gadara majalisahu allazi huwa fihi, bai ba inda yake a zaune ba, hatta ja'ala dananira fi surarin, sai da ya sanya wannan zinaruran a cikin wata jaka ko ambulan. Wa qala li wahidi min ahlihi, ya faɗa ga ɗaya daga cikin ahalinsa, in dik biha ila armalati fulanin, ka je ka kai wa matar wani da ya rasu, ko wance, wa ila aitama fulanin, marayu ‘ya'yan wani da ya rasu a kai musu, wa ila masakin ali fulanin, miskine na mutanen gari kaza, wa ila haka ya ringa rabar da wannan kuɗin ga baki ɗaya har sai da suka ƙare. Radiyallahu an Sa'id bin Amir al-Jumahi, Allah ya yarda Sa'id bin Amir al-Jumahi, faqad kana min alladhina yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Yana daga cikin irin wanda Allah ya yaba a cikin Alƙur'ani, wanda wato su suna zaɓa, wato suna zaɓar waɗanda za su taimake su fiye da kansu, ko da suna da buƙata su sun yarda su taimaki wani su haƙura da tasu buƙatar. Allah ya saka mashi da alkhairi. A cikin tarihin wannan sahabi akwai darussa masu yawa, amma daga cikin darasin da za mu ɗauka shine mu ɗauki darasi na tsananin ƙaunar Hubayb ko kuma sahabban manzon Allah gaba ɗaya da manzon Allah. Lokacin da yake cikin halin bala'i da musiba, ana saran jikin shi, ana yankan gaba gabarsa, aka tambaye shi shin kana so annabi ya zama kamar yadda kake? Me ya ce? Sai ce wallahi, sai da ya rantsuwa ya ce ba na ƙaunar a ce ina cikin iyalaina a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, amma in ji annabi an ce kaya ta taɓa shi.
Wanda wannan shi abin da yake ɗaga wa Sa'id bin Amir Jumahi, yake ɗaga mashi hankali. Daga cikin darasin da za mu ɗauka a wannan shine irin wato shi Sa'id bin Amir da baya jin tsoron kowa, yanda ya samu Amirul Muminina, shugaban musulmin duniya gaba ɗaya, yake gaya mashi ka ji tsoron Allah, yake mashi nasiha, yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza, ba da cin mutunci ba, ba da wulaƙanci ba, ba da zagi ba. Daga cikin darasin da za mu ɗauka shine irin gudun duniya irin nasa. Yana cikin talauci, yana cikin musiba ta rashin kuɗi, amma aka kawo mashi kuɗi masu yawan da za su iya wadatar da shi, dinari 1000 a yanzu an kai lissafi kuɗin miliyoyi ne, amma ya ce baya buƙata, ya raba wa wa'insu bayan shi ma yana da buƙatar su. Don haka wajibi ne mu girmama sahabban manzon Allah, wajibi ne duk wani abu da zai taɓa mutuncin sahabbai mai ƙoƙari mu kula da shi, saboda kulawar manzon Allah da kulawarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da wannan 'yan kalmomi nake roƙon Allah ya ba mu albarkacin su, ya sa mu zama mun biyo hanyar su, hanyar manzon Allah sallama. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Baban su Fatima, ka rungume ni ya shugaba.